Kashi. Tuni da yi ƙasar Amurka ta fara goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, kamar da yadda ƙasar Rasha da kuma North Korea suka fara mara wa sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar baya. Sai da kuma masu sauraro, za kuma ƙara jin yadda ƙasar ta Faransa ta fara zargin Amurka da cewa tabbas Amurka tana nema ta mata wayo ne a kore ta a ƙasar ta Nijar, su kuma Amurka su samu gindin zama a ƙasar ta Nijar. Haka zalika dai za ku ji yadda ƙasar ta Amurka ta yi maganan tura a jakadunta ƙasar ta Nijar, wanda dai a baya ta kwashe su kuma take goyon bayan ƙungiyar ECOWAS da su afkawa ƙasar ta Nijar domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya da kuma dawo da Bazoum kan karagar mulki. Amma kuma yanzu dai a bisa alamu ƙasar Amurka ta amince kuma ta miƙa wuya, har ma za ta turo jakadun nata a ƙasar ta Nijar domin su ci gaba da ayyuka. Haka zalika kuma za ku ƙara jin yadda tsohon shugaban ƙasar a karo na farko ya yi magana, wato Muhammadu Yusufu, akan cewa tabbas a dawo da Bazoum kan a sake Bazoum, ya ga sojojin da suka yi juyin mulki. Haka zalika kuma za ku ƙara jin yadda sojojin ƙungiyar ECOWAS suka yi taro a can ƙasar ta Ghana a babban birnin Accra, yayin da suka tattauna da kuma alwashin dawo da Bazoum kan karagar mulki ko ta wani hanya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Faransa dai ta fara zargin ƙasar Amurka da yiwuwar tana nema ta da baki da wasu ƙasashen a kore ƙasar Faransa gaba ɗaya a ƙasar ta Nijar, inda ita kuma ƙasar Amurka take neman kafa sansaninta da kuma ƙara shiga ƙasar ta Nijar, yayin da dai a baya ƙasar Amurka ta yi Allah wadai tare da goyon bayan ƙasar Faransa da kuma goyon bayan ƙungiyar ECOWAS da shiga ƙasar ta Nijar a fafata a gwabza yaƙi domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Sai dai kuma daga ƙarshe, ƙarƙashin jagorancin Antony Blinken, sun bayyana akan cewa tabbas za su tura jakadun nasu ƙasar ta Nijar, wanda hakan ke nuna cewa ƙasar Amurka dai ta goyi bayan sojojin da suka yi juyin mulki kuma kazalika ta miƙa wuya. Sai dai ita kuma ƙasar ta Faransa tana gagarumin baƙin cikin jin wannan rahoto, irin yadda ta fara zargin cewa tabbas ƙasar Amurka dai ta ci amanar ta kuma tana nema ta mata wayon gurin ganin an kore su a ƙasar ta Nijar. Sai dai su kuma dubbannin 'yan ƙasar ta Nijar suna nuna marhaba tare da jin daɗin ƙasar Amurka ta kawo ziyara ƙasar ta Nijar, amma dai suna baƙin ciki da cewa tabbas ba sa ƙaunar ƙasar ta Faransa kwata-kwata a cikin ƙasar tasu ta Nijar, domin ƙasar ta Faransa ba abin da ta sani face son kanta. Har yanzu ta mayar da ƙasar ta Nijar tamkar bayi, duk da ana ikirarin cewa a duniya ƙasar ta Nijar ta samu 'yancin kai, amma ba wani 'yancin kan da ke gudana a ƙasar ta Nijar face moriya da ƙasar ta Faransa take ci gaba da samu a ƙasar ta Nijar gurin ɗiba musu tattalin arziki da kuma ma'adanai. Haka zalika ita ma dai ƙasar ta Rasha ta ƙara bayyana kan cewa har yanzu dai tana ci gaba da sanya ido akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Nijar, wanda dai alamu suke nuna cewa tabbas ƙasar ta Rasha ita ma tana goyon bayan ƙasar ta Nijar, kamar yadda dama dubbannin al'umma, musamman ma Nijarawa, suke nuna suna kira ƙasar ta Nijar ta kawo musu ɗauki su zo su ƙulla mu'amala kamar yadda su ƙulla da sauran ƙasashe. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS sun ce cewa za su dawo da Bazoum ta kowace hanya, kamar da sojojin ECOWAS suka bayyana. Ƙungiyar AU ta samu rabuwar kai kan matakin da za ta ɗauka kan masu juyin mulki a ƙasar ta Nijar. Manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ECOWAS sun ce ƙungiyar za ta dawo da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar ta kowace hanya. Ƙungiyar ECOWAS ta ce akasarin ƙasashenta a shirye suke su tura sojojinsu a runduna ta musamman da za su murƙushe juyin mulki watan jiya da sojoji suka yi a Nijar. A yayin taron manyan hafsoshin da ke gudana a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma kwamishinan ECOWAS Abdul Fatawu Musa, ɗaukacin ƙasashen ƙungiyar, in banda waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji da suka yi mulki kuma Cape Verde, sun shirya tura sojojinsu zuwa Nijar. Shi ma a jawabinsa na buɗe taron manyan hafsoshin na ranar Alhamis, kwamishinan tsaro da zaman lafiya wato Abdul Fatawu Musa ya ce abin da ke gabansu shine ganin an dawo da mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar. Taron dai shine na biyu da manyan hafsoshin tsaro ke gudanarwa kan matakan da ya dace ECOWAS ta ɗauka wajen amfani da ƙarfi akan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar.
Shugabannin ƙasashen sun umarce su da su yi nazari da kuma ba da shawara akan matakan da ya dace a ɗauka idan buƙatar amfani da ƙarfin soji ta taso. Sakamakon bijirewa sojojin da suka yi juyin mulki suka bijire umarni da kuma gargaɗin da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta musu, wanda kwanakin da ya jima da cika, amma sojojin kuma sun yi kunnen uwar shegu. Sai dai kuma sojojin da ke mulkin ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Guinea Bissau sun yi wa takwarorin nasu na Nijar alƙawarin taimako da yaƙi da duk ƙasar da ta nemi kutsawa ƙasar ta Nijar. Mali, Burkina Faso da kuma Guinea sun bayyana cewa tabbas a shirye suke domin ganin mulkin sojoji sun ci gaba da gudana a ƙasar ta Afirka, kuma kazalika sun shirya kare ƙasar ta Nijar tamkar yadda za su kare ƙasar tasu da duk wata ƙasa da ta yi yunƙurin afkawa ƙasar ta Nijar, su ma dole za su afkawa ƙasar. Masu juyin mulki na Nijar kuma suka lashe takwabin ragargaza duk ƙasar da ta yi nemi yin shishigi a ƙasar su, inda dai wanda suka juyin mulki a ƙarshen jagorancin Abdurrahman Tchiani sun sha alwashin cewa za su ragargaza duk wata ƙasa da ta yi yunƙurin shishigi a ƙasar tasu, inda suka yi watsi da takunkumin kare tattalin arziki da ECOWAS ta kakkaɓa musu da cewa haramtacce ne daga kuma rashin ta ce haramtacce ne da kuma kazalika rashin imani. Shirin ECOWAS na amfani da ƙarfin soji na ci gaba da fuskantar adawa daga wasu ƙasashe da kuma ƙungiyoyin jama'a, ciki har da ƙasashen Amurka da kuma Rasha, waɗanda ke buƙatar ci gaba da ɗaukar matakan diflomasiyya domin warware matsalar. Domin ƙasar ta Rasha ta ce tana buƙatar a yi amfani da hanyar diflomasiyya, sai dai ita ma a halin da ake ciki yanzu ƙasar Amurka ita ma ta fara goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar ta Nijar, kuma ta ce tana Allah wadai da yunƙuri da amfani da ƙarfin soji da ake yunƙurin ɗauka akan sojojin da suka yi mulki da ƙasar ta Nijar. Sai ita kuma can ƙasar ta Faransa har yanzu tana nan tana nuna goyon bayanta gurin ganin an tunkari sojojin da suka yi juyin mulki tare da dawo da shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum. Rahotanni sun ce taron ƙungiyar ƙasashen Afirka ta AU akan juyin mulki na Nijar bai kai ga ɗaukar matsayin bai ɗaya ba, sakamakon rarrabuwar kawunan da aka samu tsakanin ƙasashen da suka halarci taron. Firayim Minista da sojojin Nijar suka naɗa wato Ali Lamine Zeine ya ce tuni suka fara shirin mayar da mulki a ƙasar, yayin da majiyoyi da dama ke cewa sojoji sun bayyana buƙatar tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS. Sai dai kuma dubbannin al'umma dai har yanzu dai suna ƙara nuna ƙin jinin su ga ƙasar ta Faransa, duba da yadda ƙasar ta Faransa ita ma ta fito fili ta nuna adawarta da hamɓarar da mulkin shugaba Bazoum a ƙasar ta Nijar, yayin da take kira da gaggauta dawo da Bazoum kan karagar mulki, kuma kazalika take ƙara gaya wa ƙungiyoyin sojojin ECOWAS da shirya kai hari domin dawo da Bazoum kan karagar mulki. Hakan ne ma dai sa 'yan ƙasar ta Nijar suke ci gaba da ƙara tsanar ƙasar ta Faransa, duba da yadda ƙasar ta Faransa ta jima tana musu mulkin mallaka a ƙasar tasu ta Nijar. Masu sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku rayuwa a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment.